Kwantaccen ciki ko kuma yawan zubewar ciki, sha wannan ki rabu da wannan matsalar da yardar Allah. Zan ba ku magani kala biyu, ga kala ɗaya tare da sharuɗɗan yadda ake shan kowanne daga cikinsu. Na farko dai za ki nemo sassaƙen ƙirya kamar yadda kike gani. Wannan sassaƙen ƙirya ne, sai ki daka shi ko kuma ki niƙa shi ya zamanto kamar haka. Wannan sassaƙen ƙirya ne aka daka shi. Sassaƙen mi? Sassaƙen ƙirya. To daga nan gurin sai ki ajiye shi gefe guda, sai ki ɗauko sassaƙen marke. Sassaƙen mi? Sassaƙen marke. Idan aka ɗauko sassaƙen marke, shi ma sai a daka shi ko kuma a niƙa shi ya zamanto kamar haka. Idan yayi laushi, kika tabbatar da yayi laushi, sai ki ajiye shi gefe guda, sai ki nemo bagaruwa. Mene? Bagaruwa. Idan kika nemo bagaruwa, ita ma sai a daka ta, tafi ma haka laushi inda so samu ne. Sai ki ajiye ta gefe, sai ki nemo farar kanwa. Wasu gurin sun ce jar kanwa. Bayan nan sai ki ɗauko wani mazubinki, sai ki ɗauko sassaƙen ƙirya cokali ɗaya, sassaƙen marke cokali ɗaya, sai kuma garin bagaruwa cokali guda. Sai ki tabbatar da kin haɗe cikin motsi sun haɗe jikinsu gabaki ɗaya. Bayan haka sai ki ɗauko wani tukunya wanda kike dafawa ko kuma tukunyar ruwan zafi ko kuma na shayi, sai ki ajiye, sai ki ɗauko teaspoon na wannan haɗin da kika yi kaɗai sai ki zuba. Sai ki ɗauko kofi kamar irin wannan, kamar wannan kofin za ki ciko da ruwa sai ki zuba shi. Idan kika zuba shi sai ki ɓantalo 'yar madaidaiciyar kanwa, 'yar ƙarama ba babba ba, kamar wannan ba. To shikenan sai ki saka ciki. Bayan kin saka sai ki rufe bakin tukunyar ki, sai ki ɗora bisa wuta. Ki tabbatar da ya dahu, dandanan sai ki ɗaga ki gani. Kin gani har yana tiriri. To bayan haka sai ki bar shi sai ya huce, sai ki sa strainer ko kuma abin tace shayi sai ki tace shi. Yadda ake shan sa, ana sha ne da safe da yamma bayan an ci abinci. Ana shan kofi ɗaiɗaya ne a waɗannan lokutan da muka ambata. Sannan kuma sharaɗinsa shine ma damar wanda za ta sha tana yin ɓari ne saboda ɓari za ta sha. To in har da ciki ba a shan sa. Idan har da ciki ba a shan sa, ana shan sa ne lokacin da babu cikin ake shan sa. Shi kuma mai kwantaccen ciki bi iznillahi ta'ala daga lokacin da ta fara sha, ko a haife shi lafiyarsa ƙalau, ko da kuma ya mutu za a haife shi bi iznillahi ta'ala zai fita daga cikin. Da yarda Allah, Allah ya sa a dace, Allah ya ba da lafiya. Kar ku manta da yi mana subscribes da kuma alamar ƙararrawa, kai har da ma share gabaki ɗaya tare da yin like, saboda samun irin waɗannan bidiyoyin akai-akai a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya. Allah ya ba da lafiya.